Labaran duniya. Labaru da ɗumi su babu ɓangaranci cikin gida da ƙasashen waje. Unity.
Masu kallon tashar TTV, Assalamu alaikum, barkamu da wannan lokaci da muke kawo muku labaran duniya, amma da farko ga muhimman kanansu, inda cikin labaran namu yau za ku ji cewa ƙungiyar gwamnonin yankin kudu maso yamma sun gudanar da wani taro a jihar Lagos. 'Yan kabilar Igbo za su bar Najeriya ne a lokacin da suka ga dama. Ƙungiyar Ohanaeze ta mai wa ƙungiyar dattawan Arewa martani. Ƙasar China za ta buɗe bankunan ƙasarta a Najeriya. A ɓangaren labarin ƙetare, talauci ya sa wasu suna sayar da 'ya'yansu a ƙasar Afghanistan. A ɓangaren labarin wasanni kuwa, mahukuntan Manchester United sun baiwa kocin ƙungiyar Ole Gunnar Solskjaer wasanni 3 ya gyara aikin shi. Tukanin labaran kenan, domin sauraron cikakkun su dake dake, sunana Nasiba Adam Idris. Mambobin ƙungiyar gwamnonin yankin kudu maso yamma sun gana a jihar Legas ranar Talata domin tattaunawa kan lamarin tsaro. An rawaito cewa gwamnonin sun tattauna muhimman batutuwa wanda suka shafi matsalolin yankin su da kuma hanyar kawo ci gaba. Gwamnan Legas Babajide Sanwo-Olu shine karɓi bakuncin takwarorinsa a gidan gwamnati kwanaki 3 kacal bayan harin da aka kai gidan yari a Ibadan. Gwamnoni biyar sun samu halartar taron wanda aka fara shi da misalin ƙarfe 4:30 na yamma kuma cikin sirri. Gwamnan jihar Oyo Seyi Makinde shi ne bai samu halarta ba, amma ya turo mataimakin sa Rauf Olaniyan ya wakilce sa. Da yake jawabi ga manema labarai, shugaban ƙungiyar gwamnonin kuma gwamnan Ondo Rotimi Akeredolu ya ce sun tattauna batutuwa da dama. Gwamnan ya bayyana cewa a wani ɓangaren tattaunawar tasu sun yi muhawara kan yanayin tsaron da suke fama da shi a yankin. Hakan na kuma ya ce sun tattauna akan kamfanin Oduwa wanda mallakin jihohin yankin kudu maso gabas ne baki ɗaya, amma ya ki sakin bayani sosai. Akeredolu ya ƙara da cewa ƙungiyar su ba ta son fallasa duk abin da suka tattauna domin suna buƙatar sirri. Ƙungiyar 'yan ƙabilar Ibo Zallawa ta Ohanaeze Ndigbo ta bayyana cewa 'yan ƙabilar Ibo za su bar Najeriya ne a duk lokacin da suka damar yin hakan. Ta bayyana hakan ne yayin da take martani ga ƙarar da wasu ƙungiyoyin Arewa suka shiga gaban babbar kotun tarayya ta Abuja, inda suka nemi a kori 'yan kudu maso gabas daga Najeriya. Dattawan Arewa sun nemi a kori 'yan yankin ne saboda barna da rikicin da ake zargin 'yan awaren IPOB da aikatawa. Kakakin ƙungiyar Ohanaeze wanda ya zanta da jaridar Punch ta wayar tarho ya bayyana ƙungiyar a matsayin makirai, inda ya kara da cewa 'yan Igbo na da asali da sassala fiye da su. Obaniya ya kuma bayyana cewa babu wanda ya fi wani ƙarfi ko wanda ke gaba da wani a Najeriya. Saboda haka ya ce babu wata ƙungiya da za ta dinga nuna fifiko ko ganin tana gaba da wani a Najeriya. Kan fafutukar da masu neman ɓallewa a kudu maso gabas ke yi, kakakin na Ohanaeze ya ce tushen dukkan matsalolin shine cewa 'yan Igbo na neman a yi musu adalci da kuma daidaito. Jakadan ƙasar Sin da ke Najeriya Mr. Cui Junshon ya bayyana cewa nan ba da daɗewa ba gwamnatin ƙasar sa za ta buɗe wasu bankuna a Najeriya. Ya kuma bayyana cewa kazalika za a iya buɗe bankunan Najeriya a Sin, inda ya ce wannan na cikin abubuwan da suka wajaba a yi don tabbatar da yarjejeniyar canjin kuɗi tsakanin Najeriya da Sin ta yiwu. Jakadan na Sin ya ce yanzu haka yana aiki tukuru don ganin cewa bankunan ƙasar sa sun fara aiki a Najeriya, haka zalika Najeriya a ƙasar Sin. Ya bayyana hakan ne ranar Talata a Abuja ga manema labarai yayin jawabi kan nasarorin da aka samu kan shirin canjin kuɗi tsakanin Najeriya da ƙasar ta Sin. Jiyancin ya ce za a faɗaɗa shirin daga naira biliyan 750 da aka yi a baya, yana mai cewa zai so 'yan majalisun Najeriya su fara mu'amala da 'yan majalisun Sin yayin da ake shirin taron zuba jarin Sin da nahiyar Afirka wanda zai gudana a Nuwamba a ƙasar Senegal. Gwamnatin tarayya ta fara shirye-shiryen sayar da kadarori da dukiyoyin wasu 'yan siyasa, daga ciki har da tsohuwar minista Diezani Alison Madueke. Daga cikin kadarorin tsohuwar ministan man fetur ɗin da za a yi gwanjon su har da wasu manyan gidajen ta da ke Banana Island a jihar Lagos. Akwai kuma wani katafaren gini mai ɗauke da gidajen sama da 20 a unguwar Federal Government Layout. Rahoton ya ce an haɗa da dogayen riguna amare 125 da ƙananan jallabiyoyi 19, takalman fita atisaye 40 Fulawa 77, rigunan kwat 11 da kuma rigunan mama 11. Har ila yau, cikin kayan Alison Madueke da za a yi gwanjon su akwai gyalen lullubi sama da 73 da wasu samfurin rigunan mama har 30 da fankoki akalla biyu. Sauran kayan nata da za a sa a kasuwa sun haɗa da barguna, teburori da takalma fiye da 60. Kwanaki 4 bayan 'yan bindiga sun kai farmaki tare da sakin ɗaruruwan jama'a daga gidan gyara hali da ke Abolongo a jihar Oyo, 'yan sanda sun cire bam a gidan. Wata majiya ta sanar da Daily Trust cewa bam ɗin yana daga cikin waɗanda 'yan ta'adda suka dasa a yayin farmakin da suka kai gidan a ranar Juma'ar da ta gabata. Yayin da aka tuntuɓi mai magana da 'yan hukumar gidajen gyara hali ta jihar, Olanrewaju Anjorin, ya tabbatar da aukuwar lamarin. An tattaro cewa 'yan sanda sun cire bam mai fashewa a wajen gidan gyara halin wurin ƙarfe 2 na rana, kuma babu wanda ya rasa ransa ko kuma ya ji rauni. 'Yan bindigar da suka addabi yankin gabashin jihar Sokoto sun sa haraji akan mutanen ƙauye, sun buƙaci a kawo musu kuɗi ko kuma a kawo musu hari. Wani rahoto da Daily Trust ta fitar ya nuna an ba mazauna yankin nan da ranar Juma'a 29 ga watan Oktoba shekarar nan su biya wannan kuɗi da aka buƙata. 'Yan bindigan sun hana mutanen ƙauyuka shiga gonakinsu har sai sun tara musu wannan kuɗin. Wani mazaunin yankin ya shaida manema labarai cewa wasu sun fara biyan kuɗin da aka sa musu, wasu kuma suna bakin ƙoƙari kafin wa'adin ya cika. 'Yan bindigan suna la'akari da girman ƙauye wajen yankewa al'umma harajin su. 'Yan bindigar sun buƙaci haɗa musu naira 400,000 a ƙauyen Attalawa, Ɗan Maliki, Adamawa, duk kuma Sardauna da Ɗan Gari da za a biya kuɗin nan da Juma'a. To a ɓangaren labarin ƙetare, ƙasar Afghanistan na fama da mummunan tsananin rayuwa a ƙarƙashin jagorancin ƙungiyar Taliban da ta karɓi ragamar mulki. Wani rahoto da BBC News ta fitar ya bayyana cewa an sami iyayen da sun fara sai da 'ya'yansu domin su samu kuɗin ciyar da raguwar yaransu. 'Yar jaridar BBC Yogita Limaye ta hira da wasu mutane a Herat da suka sai da ƙaramar ɗiyarsu akan dala 500 saboda su ciyar da sauran 'ya'yan da suka haifa. Wanda ya sayi yarinyar ya bayyana cewa ya yi haka ne domin ya kula da ita har ta girma, sai ta auri ɗansa, sai daga baya ne zai karɓi wannan yarinyar. Mutumin ya biya dala 250 wanda zai ciyar da iyalan wasu 'yan watanni, daga baya zai cika sauran kuɗin idan ya zo karɓan jaririn lokacin da ta koyi magana. Wannan mata ta ce bata san ya diyarta za ta ji idan ta ji labarin wata rana ba, amma babu yadda ta iya. Mahaifin yaron yana yawon ɗaukar bola ne, yanzu babu aiki, don haka babu kuɗi. Akwai wata mai goge-goge da ta sai da 'yarta aka yafe mata bashin dala 550. Yara akalla takwas suka mutu kwanan nan a birnin Kabul saboda yunwa. Lamarin ya kai har wasu suna cewa za su kashe kansu su huta da rayuwar duniya. To a ɓangaren labarin wasanni kuwa, rahotanni daga Ingila na cewa mai yiwuwa kocin Manchester United Ole Gunnar Solskjaer tsallake rijiya da baya sakamakon jinkirta korarsa daga bakin aiki da shugabannin ƙungiyar suka yi. Sai dai fitacciyar kafar watsa labaran wasanni ta ESPN da ke Amurka ta rawaito cewa bayan taron da suka gudanar, shugabannin na United sun fito fili sun shaida Solskjaer cewa makomar aikin horarwarsa na cikin halin rashin tabbas. Kazalika sun bashi wa'adin wasanni 3 don ceto aikinsa, abin da ke nufin tsohon dan wasan na Red Devils ne zai jagoranci karawar da ƙungiyar za ta yi da Tottenham a gasar Premier Ingila a ranar Asabar mai zuwa. Kocin na Manchester United ya zama abin muhawara a baya bayan nan bayan da Liverpool ta yi tattaki ta lallasa su har gida a filin wasa na Old Trafford da kwallaye 5-0 a ranar Lahadin ta gabata. Rabon da United ta samu nasarar lashe wasa a gasar Premier dai ta ranar 19 ga watan Satumban da ta gabata, lokacin da suka doke West Ham kwallaye 2-1, abin da ya sa a halin yanzu suke matsayi na bakwai, maki na takwas tsakaninsu da Chelsea da ke jagorantar gasar Premier ta bana. To kuma da labaran wasanni kuka kawo ƙarshen labaran namu na wannan lokaci. Za ku iya ci gaba da bibiyan shirye-shiryen ta shafukan sada zumunta da suka hada da Facebook, Twitter, Instagram da YouTube, dukansu a Unity TV. A madadin kwa da kwa, musamman Rabiu Abdullahi da ya tace mana labaran na yau, ni da Siba Adam Idris na karanto nake fatan za ku ci gaba da jin daɗin ku da tasha ɗinka al'umma Unity TV, murya cikin nazari. Bissalam.
Labaran duniya. Labaru da ɗumi su babu ɓangaranci cikin gida da ƙasashen waje. Unity.